أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin rabuwa. A cikin mafarki ka ga ka rabu da wani mutum, mutumin masoyi ne ko maƙiyi ne, ka dai rabu da shi, shi ya yi gabas kai ka yi yamma, ko kai ka yi kudu shi ya yi arewa. Kun rabu irin yadda ka san ka je ka raka wani baƙonka, idan ya tafi in gabas zai za ka kai yamma za ka yi, dan dawowa za ka yi. Irin wannan rabuwar muke nufi. Allah sa mutane da yawa, tunda duniya ce take ji na, suna fahimta Hausa ta. Ga abin da Shafi Gani Annabulisi ya fassara a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 324, babul mimi, babi da yake magana akan harfin mimi, ke cewa duk wanda ya mafarkin ya rabu a ainihin maƙwabtansa ko wanda suke zama su hira ko wasu baƙinsa ko na makamancin wannan, to lallai yana nuna cewa wani dalili ne na yin aure ko kuma dalilin samun wasu abubuwa wanda za a ji daɗinsu kamar dukiya ko na makamancin wannan, ko kuma a'a, rabuwa ɗin da aka ga an yi, to baƙi za a yi, sai ya zamanto tafsiri bil akas, tafsiri bil diddi ko tafsiri bil akas, ma'ana in kai ka rabu da wani, to wani ne za ka samu, baƙo ne za ka yi. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.